Alaƙa ta yi tsami tsakanina da Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abdullahi Adamu ya ce za su yi farin ciki idan tawagar Nyesom Wike ta zaɓi sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto. Shugaban APC na ƙasa ya ce a shirye suke su karɓi tawagar J5 hannu bibbiyu idan sun zaɓi sauya sheƙa daga jam'iyyar APC, daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ta APC. Abdullahi Adamu ya ce za su yi farin ciki idan tawagar ta Nyesom Wike ta zaɓi sauya sheƙar zuwa APC. Wannan wani babban abu ne ko kuma abun farin ciki da duk wani mutumin da ya taso daga cikin jam'iyyar APC idan ya wayi gari ya zama mai son ci gaban jam'iyyar, domin kuwa wannan ya kai matuƙar abin farin ciki ga jam'iyyar, domin kuwa wannan babban ƙaruwa ne wanda jam'iyyar ta daɗe ba ta sami irin shi ba. Babbar tawagar ta J5 hannu za su karɓi jam'iyyar hannu biyu idan sun zaɓi sauya shekar, in ji shugaban jam'iyyar ta APC, wato Alhaji Abdullahi Adamu, a yayin da muke zantawa da shi a nan birnin tarayya da ke Abuja. Ya kuma faɗi gaskiya kan raɗe-raɗin da yake ta yawo a kafafen yaɗa labarai a kan cewa alaƙa ta yi tsami tsakaninsa da mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya. Ya ce wannan wani zarge-zarge ne ko kuma abin cece-kuce, abin da mutane suke nema su ƙirƙira don samun wani ɓatanci tsakaninsa da mai girma shugaban ƙasa. Ya ce shi ko kaɗan babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsa da Bola Ahmed Tinubu wanda za a ce sun kai ruwa rana ko kuma sun yi wani maganan da bai dace ba ko kuma yunƙurin sa'insa ko kuma wani abu da zai kawo saɓani a tsakaninsu. Ya kuma faɗi hakan ne a yayin zartawansa da manema labarai a can majalisar ta tattaunawa, inda ma'abota ɗaukar labarai da kuma yaɗa labarai na social media suke ci gaba da yaɗa abubuwan da basu ji ba basu gani ba, a yayin da yake sanar da al'umma cewa wannan wani raɗe-raɗi ne ko kuma masu santa da zaune tsaye su ne suke ƙagan ƙirƙirarren labari domin su ɓata masa suna ko kuma su ɓata tsakaninsa da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar na Najeriya. Ya ce wannan ba za su yi tasiri a cikin zuciyar mutanensa da kuma shugaban ƙasa ba, domin kuwa shi shugaban ƙasar Najeriya mutum ne mai hangen nesa da kuma sanin ya kamata. Hakan ya sa ya samu nasarar lashe zaɓensa da kuma iyawa da duk wasu mutanen da yake tare da su, domin kuwa ya san cewa babu wani abu wanda zai shiga tsakaninsa da irin mutanen da suka nuna masa soyayya kafin ya hau mukamin shugaban ƙasar Najeriya. Sannan ya yi umarni da cewa mutanen da su san cewa suna yada abubuwa marasa daɗi musamman a harkan social media su dakatar da irin abubuwan da suke aikatawa, domin kuwa wannan ba abu ne da zai haifar masu da ɗa mai ido ba, ba kuma yana nufin a nan iyakaci nan duniya ba, har ma da lahira baki ɗaya, domin kuwa duk mutumin da bai ji ba bai gani ba a ƙirƙiri ƙagaggen labari, to lallai ba zai yi nasara a rayuwarsa ba. Wannan shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da shugaban jam'iyyar na APC ya zayyana wa manema labarai a nan babban birnin tarayyar Abuja. Ya kuma ce wannan ba zai zama wani abun cece kuce ba, sai dai har gobe yana mai murna da kuma maraba da waɗannan shugabanni ko kuma ƙungiyar jam'iyya da suke ƙoƙarin sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Ya ce suna yi musu lale marhabin kuma za su tarbe su hannu bubbiyu insha Allahu. Ku ci gaba da kasancewa da shafin Babban Masarauta domin samun ire-iren waɗannan labarai da ma wasu da dama. Mun gode.